Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai oga, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka ji ciwo ba ko oga? Oga, ka tashi, tashi kawai, ka tashi, ka tashi, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi. Wallahi, wallahi ba za mu yadda ba. Na rantse da Allah ba za mu yadda ba. Kuma tafiya da shi wallahi yanzu muka fara. Sai dai idan kun tare shi za ku kashe shi, ku kashe harrami, amma wallahi tallahi ba za mu yadda ba. Daga faɗin gaskiya kawai shi ke na ku turo yan daba. Ka gani fa da suka yi da motar nan, ku gani yanzu haka halin da ake ciki. Muna bakin police station na GRA, muna bakin police station na GRA. Wallahi ba za mu yarda ba, wallahi ba za mu yarda ba. Wannan faɗan wallahi yanzu aka fara, kuma ba wani tsoro a idonmu. Wallahi yanzu aka fara wannan faɗa, za ku gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai oga, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka ji ciwo ba ko oga? Oga, ka tashi, tashi kawai, ka tashi, ka tashi, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi.
To jama'a, kun dai ji bana, kun dai ji bana. Yanzu halin da ake ciki, rayuwar shi suke nema. Sun ce ya fito ya janye kalamansa, ya fito ya janye kalamansa, amma duk da haka gashi nan kullum a cikin barazana yake, dare da rana.
Akwai abin da ya faru da ni a daren yanzu nan, a yanzu da nake magana ƙarfe 11 saura. Ina so jama'a ku sani, ku shaida, duk abin da ya same ni, duk abin da ya faru da ni, wallahi wayannan mutanen ne. Wallahi kun ga wannan rigimar, kun ga wannan abu da yake faruwa yanzu, na tabbatar da cewa lalle zan daure da marata. Da ban ɗauki abin haka ba. Na shigo gidana, ko da yake issue-n gidana ba wani abu ne na faɗa ba, amma tabbas akwai tarkon da aka mun wanda na riga da na tsallake. Ni namiji ne. Idan namiji, idan mutum ya isa, idan kun isa, ba aikowa kuka yi ko kuka turo yaran ku na Maiduguri ba, idan kun isa, dan Allah wani dan halak ya facing dina face to face ina gani mana. Har sai an zo ta gidana ko kuma sai an zo an fake? To shikenan jama'a, kowa ya san abin da ya faru a cikin kwanakin nan, kowa ya sani. Ko da bana raye, daga yanzu zuwa ko da yaushe, ku sani, kun san waɗanda suka cutar da ni, kun san waɗanda suka ɗauki rayuwata. Kuma ni namiji ne, asalin namiji ne ni, babarbare namiji. Na rantse da Allah, idan ku maza ne, ku yi facing ɗina, amma ba wai ku riƙa turo yaranku ta bayan fage ko kuma ta gidana, ko kuma a'a na shigo gida na ga alamun ana ƙoƙarin shiga falo na, ko kuma a'a na ji motsi. Duk wannan ai da sauran ku har yanzu ai. Na yi bidiyo, iyayen gidana da iyayena da babana da dai waɗanda suka isa da ni sun sa ni na yi bidiyo na ba su haƙuri. Ba fa ku na ba wa haƙuri ba fa, ku sani, su iyayen nawa na gidana da masoyana ku na ba wa haƙuri akan abin da ya faru. Ko ina tunanin wannan abin ne ya ba ku dama ku cutar da ni ko? To shikenan, shege ka fasa. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ku zo ku ɗauki rayuwata tunda ku kuka halicce ni. Wallahi, wallahi na raina wayonku, na raina tunaninku. Haka jiya ku wasu suka kira ni, wasu yaran ku suka kira ni, wallahi sai sun kashe ni, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Ga number nan na yi saving. Za ku kashe ni, fine, ku kashe ni. Idan kuka kashe ni, ku kada ku rayu a duniyar. Wannan bidiyon da ne a tsawon cikin daren nan, jama'a ku zama shaidu. Duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ya zama shaida, ko da bana raye, ga halin da nake ciki. Na rantse da Allah, kun ji, na rantse da Allah, wayannan mutanen suna nema na da sharri. Yanzu ba maganar wai kotu ko shari'a ake ba, a'a, yanzu neman rayuwa ta suke. To ku sani, duk abin da ya same ni, ko bana raye, na tabbata za a ɗau mataki akan wannan abin. Kuma insha Allah tun a duniya gaskiya za ta yi halinta. Kuma ni dama ban ce wai wani ne gatana ba, Allah ne gatana. Wallahi Allah ne gatana. Kuma ku kalle ni, idan ina tsoron ku, idan akwai tsoro a idanuna ko shakku, Allah ya tsine min albarka. Wallahi bana tsoro, wallahi shege ka fasa.
Dare da rana. To dan girman Allah, su waɗanda suke neman rayuwar bana, su a tunaninsu ba za su mutu ba ne? Ko kuma suna tunanin in suka kashe shi kawai shikenan shari'a ta ƙare, an kashe case ɗin a duniya? Sun manta da cewa ba wanda ya isa ya kashe wannan case ɗin sai a kiyama, sai a filin kiyama, sai ubangijin da ya halicce mu gabaki ɗaya. A can wani lauya ne zai tsaya musu? A can wani shugaban ƙasa ne zai tsaya musu? A can wani gwamna ne zai tsaya musu? A can wani ɗan siyasa ne mai wata kujera ne zai tsaya musu a can? A can fa da mu da su duka ɗaya ne. A nan idan suna ganin sun ɗarar mana saboda Allah ba su dukiya, sannan kuma dukiyar ma idan yau ku ne, gobe ba ku ba ne. Ku iya tunawa da wannan. Samun dama ba shine samun dama ka wulaƙanta ɗan adam ba, saboda a wajen Allah kila ma ya fi ka daraja. Kar ka gabe da ko sisi. Kai kana tunanin kana da kuɗi, ba wai bauta wa Allah ba ne yasa Allah ya baku kuɗi, ba wai kuma kun yi wa Allah wani abu ba ne. Shine da kanshi ya ga dama yayi niyya ya baku wannan dama, kuma ya jarabce ku ne ya gani za ku wulaƙanta al'ummar annabi ko kuma za ku tarairaye su ku ji kansu. Amma kuma wannan hanyar da kuka biyo wallahi ba mai ɓullewa bace. Ku ba a so a gaya muku gaskiya saboda an ga kuna da dama, kowa yana jin tsoro in ya gaya muku gaskiya, ai za ku ɗaure shi, ai za ku sa ai mai kaza, za ku sa ai mai kaza, which is not. Duk abin da mutum zai maka a duniya ne kawai. Idan ya maka a duniya, a lahira kai ne da riba, kai ne da riba a lahira wallahi.
Idan yana ganin anan baka da wanda zai tsaya ma, shi ya fi ƙarfinka ta ko ina, to ya sani akwai Allah, Allah da ya yi shi ya yi ka, shi ba.